Na faɗa mana cewa wallahi mafi yawan mazaje da suke cikin halin kunci yau a rayuwa, kuntatawa iyalansu ya ja musu. Ya ƙi ya ci da su, ta yaya shi ma Allah zai bashi? Ta yi daman dan ka ci da su aka baka kuɗin, to tunda ba za ka ci da su ba, kai ma ba za a baka ba, sai a riƙe ma. Amma da yawa mutane suna neman arziki, suna neman walwala, su kuma wanda suke ƙasan su ba sa cikin walwalar, suna azabtar da su. Kuma yana daga cikin abin da yake sa Allah ya mallaka maka iyalanka su tabbatar da cewa baka cutar su. Kuɗi daban, kuma zuciyar hidimar iyali daban. Zuciyar hidimar iyali dole ne kowa ya zama yana da ita. Domin haka Allah ya ce liyunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatarsa, ma'ana ya zama yana da zuciyar hidimar iyali. Wa man qadira alaihi rizquhu, talaka shi ma wanda aka kuntata masa samun sa, falyunfik mimma atahu Allah, shi ma ya zama yana da kishi na ya taimaki iyalansa. Sai Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya dora wa rai sai abin da ya san za ta iya. Da haka ya ƴan uwa mu sani cewa wallahi summa tallahi Allah yana cikin taimakon mu matuƙar za mu taimaki iyalanmu, matuƙar za mu biya musu bukatu gwargwadon ikon mu, gwargwadon samun mu. Allah bai dora mana abin da ya fi ƙarfin mu ba. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mun karanta hadisin a wannan makaranta, zinaran da aka gina masallaci, zinaran da aka bayar wajen jihadi, zinaran da aka yi kaza, aka yi ta lissafa ayyukan alheri, sai aka ce da kuma zinaran da aka kashe wa iyalai, wanne ya fi lada a wajen Allah? Manzo Allah ce afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajul dinarun yunfiquhu ala iyalihi. Fiyayyen silai ko sisi ko kwabo ko taro da mutum yake kashewa ya samu lada shine wanda ya kashe wa iyalansa. Shine wanda ya kashe wa iyalansa, ya fi kowanne lada. Domin idan ka dubi lissafin a fili a sawwaƙe yake, wata sadakar in baka yi ba wani zai yi, amma matarka in baka bata ba wa zai bata? Duk wanda ya bata ba kai ba, taimakon ka yayi, kuma tausayinta yayi, kuma asirinka ya tono, ka wulaƙanta, ka wulaƙanta. Ko mahaifinta ne yake mata alhalin kana nan, to ka sani kai kaskanta kake. In dai ba kawai yana mata kyauta ne na tsakanin ɗa da uba ba, amma a matsayin hidimar mai gida uba ya koma yana yi, to wannan ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Kila wani yana fakewa da cewa iyayenta suna da shi, iyayenta suna da shi oho, amma kai Allah ya ɗora wa nauyin kai mata, kuma sai ya tambaye ka. Kai ba iyayenta suna da shi ba, ko kai kake ko ita take da shi tace ba za ta ci ba, sai ka ciyar da ita, dole ka ciyar da ita. Dan me ka aure ta? Dan me ka aure ta? Amma yau yana daga cikin hanyoyin da ake cutar mata, saboda an san cewa ba su da yadda za su yi, shikenan sai a ta gasa musu abin nan tsakuwa a hannu, aya a hannu, musamman ta fuskar ciyarwa. Ka tsare ta a gida, kai mata kaza, kai kuma sannan ka kika bata abinci. Yau ko akuya ka daure a gida ka hana ta abinci, ya kake so ta yi? Ballantana mutum. Wannan zalunci ne, wannan cuta ce, kuma ba za ka taɓa ganin haske a rayuwarka ba wallahi in baka haskaka musu ba. Ba za ka taɓa samun abin kake nema ba in dai su ma baka biya musu buƙatar su gwargwadon ikon su ba, ikon ka ba. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan. Allah yana taimakon mu ne da raunanan da ya ɗora mana nauyi, su ne iyalanmu. Matuƙar za mu taimake su, to shi ma zai taimake mu. Matuƙar za mu shiga musu da farin ciki, zai shiga mana da farin ciki. Amma wannan cuta ce, wannan zalunci ne. A ce gidan ma an baka ka zauna, gyaran ma ba za ka iya, shi ma sai ya rushe. In ya rushe kuma ka ce a gyara muku. Wannan wace iriyar mutuwar zuciya ce? Wace iriyar mutuwar zuciya ce? Kuma ka isa gobe ka shiga gida kuma kai wata tsawa, tsawon me? Tsawon banza. Wannan duk yana da cikin abin da ya jawo yau tarbiyya ta lalace. Iyaye sun saki 'ya'yansu, ba za su ɗauki ɗawainiyarsu ba, kuma sai an magana ce na haife shi. To haihuwar akuya ma ita haihu. Me bambancin taka haihuwar da ta akuya in haka ne? In dai ka haihu ka yar ne ka gudu, kare ma ya haihu a bola. Bambancin haihuwar mutum kenan da haihuwar dabba. Kai ka haifa, ka kiyaye, kai tarbiyya, haihuwar ta zama lada, tarbiyyar ta zama ibada, kuma su ma amfani a rayuwa, kuma ka mutu ka je lahira Allah ya baka lada. Ka mutu ka je lahira Allah ya baka lada. Amma gaskiya wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau.